To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya, na cikin ƙoshin lafiya. To yan uwa, ku taya mu da murna da wannan YouTube channel da muka buɗe sabuwa, wato Mustapha TV. To yan uwa, domin ziyartar wannan YouTube channel, mutum idan ya shiga YouTube ɗinsa zai yi searching ɗin Mustapha TV kamar haka yadda muka rubuta yanzu a haka. Za ka yi searching. To kasancewar ba bidiyo akan wannan sabuwar YouTube channel, ba lallai bane ba ka ga hoton mu, amma bari mu nuna muku tambarin logon YouTube channel ɗinmu kenan. Shine wannan haka, tambarin logon YouTube channel namu. Gashi wannan kenan. Insha Allah shine tambarin YouTube channel namu. Sannan kuma yan uwa, idan mutum ya shiga wannan YouTube channel namu kuma sannan ya taɓa mana alamar ƙararrawa, wato subscribe, wato danna mana subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa domin sanar da shi shirye-shiryen da duk zamu ɗora nan gaba insha Allah. To yan uwa, yau za mu yi muku bayani ne akan Gmail, Google account, email kenan. Wani sai ya ce wai meye ne email? To amfanin email, Gmail yana da amfani a wayar Android ba ɗan ƙaramin amfani ba. Gashi nan kenan kamar wannan haka shine Gmail. Amfanin Gmail a wayar Android shine yanzu akwai wurin da zaka shiga sashen na waya, idan baka da shi baka yi buɗe shi ba, ba za su baka damar shiga ba. Amma idan kana da shi, ko me inda ya kamata ka shiga da shi, to za ka iya shiga. Amma in baka da shi, baka da halin ka shiga Google account. Kuma yana da amfani, matuƙar amfani a waya, ba ɗan ƙarami ba yan uwa. Yana da matuƙar amfani a waya. Don haka duk wanda yake amfani da wayar Android to ya kamata shi mallaki Google account, wato Gmail. To yan uwa, yau za mu koya muku yadda mutum zai buɗe ma nashi Google account wanda baya da, ko in yana da ma bai san yadda ake ba. Kasancewar wani wasu baƙon waya ne, sai sun mutum ya je ya bayar wani abu da masa wani ana masa wani gobe gobe. To insha Allah yau za mu sanar da ku yadda ake buɗe Google account, Gmail kenan. To bari mu je zuwa mu fara darasin namu insha Allah. Da farko za ka zo ka shiga Gmail naka yan uwa kamar wannan haka. Idan ka shige shi, kasancewar ni da yake ina da shi to suna da yawa, sai in shigo nan in zaka nan add another account. Idan na shiga add another account, sai in zo in taɓa wannan Google. Idan na taɓa Google haka, zai je shi mun searching haka, sai ya tambaye ni security ɗina kenan, gashi. Yawwa, kamar haka. To yanzu ya kawo mun nan, in ina da wani in sa haka, kuma in ina so in yi in buɗe wani. To kasancewa yanzu za mu koyar da ku yadda ake buɗewa, sai mutum ya zaka ya taɓa nan create account, wannan kenan. Idan ka taɓa shi, za su tambaye ka to Gmail ɗin naka na sample wanda za ka amfani da shi a abubuwan ka ko kuma na business ɗinka ne. In na business ɗinka ne, ga shi nan na business. In kuma wanda za ka yi amfani da shi ne kuma just like that haka dai na sauran abubuwan ka da sauran shi, ga shi a nan kuma. To kasancewar mu dai ba na business za mu buɗe ba, kawai dai na abun nan ne kawai za mu nuna muku. To bari mu taɓa wannan kenan na farkon nan, shi za mu taɓa. To mun taɓa na farko. Farko sai ka za ka rubuta sunanka. Bari in sa sunana Mustapha. To na farko sai ka yi Mustapha. To ni me zan saka? Mustapha ɗan mama. Sai ka yi next ɗin nan. Sai ka zo ka sa shekarunka. Idan ka saka shekarunka, kwanan wata.
To kwanan wata kuma again. Za su ce maka to kai mace ne ko namiji? A matsayina namiji, to sai in zaɓi wannan female. Sai ka danna next ɗin nan. Yauwa, sai su bani wannan zaɓi. Wanne nake so ya zan Gmail account ɗina? Wannan Mustapha ɗan mama 73gmail.com ko ɗan mama Mustapha 838gmail.com, ko kuma nawa zan ƙirƙira, create your wancan Gmail address. Duk wanda kake so ka zaɓa. To ni na zaɓi wannan na farkon nan. Sai ka yi next ɗin shi. Sai su ce to ka ƙirƙiri security naka, password kenan. Sai ka zo nan ka ƙirƙiri password naka kenan. Da nan wannan na biyu again kuma. To bari in ƙirƙiri nawa password. Amma ina ba ku shawari, wurin sa password mutum ya sa password mai ƙarfi kuma wanda ba zai manta ba, kuma wanda kowane lokaci ba za ka manta ba in ka zo za ka buɗe password ɗinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kar ka saka kuma ka zo ka manta. 'Yan uwa, ina ba ku wannan shawari. To ni gashi na yi sa abun nan. Za su ce maka to ka saka number wayanka a nan kenan, wannan gurin. A nan number wayanka. Sai ka zo ka saka number waya. To bari in saka number waya na. Sai ka zo ka danna wannan yes. To nan in ka zo nan za ka jira su, za su turo maka da code. To 'yan uwa, nan za ka jira su turo maka code. To nan gashi sun turo min, kasancewa ba ku ga code ɗin ba, to line number ba a cikin wayar yake ba. Sai ka zo ka saka number code ɗin da aka turo maka. Gashi ni zan saka nawa. Zan saka nawa wanda suka turo mun. Idan ka saka shi sai ka danna wannan next ɗin. Oh, ban sa da kyau ba. Ban saka code ɗin nawa da kyau ba. Sai ka kula ka sa naka ɗin da kyau. Google account 50 599 58 4. Idan ka ɗauko code ɗin naka ka saka shi, 599 sun ce wancan ya lalace. 0808151, sai ka yi next. To yanzu a haka 'yan uwa sun ce muna mun mallaki Gmail account a wayarmu. Gashi kenan mun mallaki Gmail account a wayarmu. To wannan shine ƙarshen darasin namu da yardan Allah insha Allah.